Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar game da wa'azantar da masu sauraro. Sunana Zara M. Umar. To har yanzu dai muna cikin littafinmu mai suna Ɗan Hakin da Karena, wadda BBD ta wallafa. Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda Inna kan kanta tsaf take nan ta fara masifa wai Suleiman zai ja mata latti. Tana kan masifan ne sai gashi ya shigo cikin kwalliyarsa ya yi kyau sosai. Nan dai ya kama hannun Inna ya sa ta gaban mota, sauran suka shiga baya suka wuce. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Mami kan a motar Abdul take ita da aunties ɗinsu, su uku, sauran ƙannan Mami kam tuni suka wuce. Mami ma ita da sisters ɗinta cikin shiga alfarma Momi take dan sosai ta yi kyau. Haka su Aziza babu laifi sun yi kyau sosai. Suna shirin shiga mota phone ɗinta ya fara ringing, picking ta ɗauka. Ta side ɗin aka ce Hajiya ga mu nan ƙarasowa. Ok, Allah ya kawo ku lafiya. Nan ta shiga cikin motar, Bala direba ya ja su sai hall ɗin da ya sha decoration mai shegen kyau. Iya tsarawa kuwa hall ɗin ya sha yayi kyau. Momi ai tuni ta fara nemo yawun bakinta dan gaba ɗaya ta neme shi ta rasa. Kamu sai kasancewa ni kamar wani dinner, haka dai aka fara shan kamu. Family ango sun yi kyau sosai cikin ankonsu. Momi dai na kallon ikon Allah saboda duk uban gayin da take ganin ta yi, amma da ta ga wasu sai da ta raina kanta. Ina da amarya da ango ke zazzaune sosai ya sha decoration. Abdul Nasir sai washe baki yake can na hango yan bi can na hango ƙawayen amarya sun sha ango. Sun yi kyau, su Anti Baraka an ci anko, komai a waye kuma a natse ake yin sa. Musti sun zo kuma sosai bikin ya burge su, haka friend ɗinsa Momi ma. Husna pic ta yi ta yi, Allah kaɗai ya san yawan shi, ta yi pic har na masifa. Ta yi da amarya, ta yi da ango, mami, momi, inna, har da su Anti Baraka wanda ake ta yi da friend. Abin da sai wanda ya gani. Fili aka ba ango da amarya don su yi rawa, Abdul Nasir ne kawai ke kayan shi, babu Afra kam tsaye take kawai ta kasa rawa. Sai da friend ɗin ango suka shigo cikin gayansu nan fa aka fara liƙe musu hotuna. Nan aka samu amarya lalle. Abubuwa masu kyau da tsari aka rarraba, haka dai taro ya tashi kowa yana son barka. Ranar Friday aka ɗaura auren Abdulnasir Abdullahi Yero da Khadija Salis Mani Afra. Bayan an sako daga sallar Juma'a masallacin Alaramman da ke Kaduna, manyan mutane da dama sun samu halartar ɗaurin aure. Tun daga kan masu kuɗi da 'yan kasuwa. Mango Abdulnasir ya sha Ango Abdulnasir ya sha kwalliya cikin farar shadda, ya yi kyau har ya gaji. Baki ya ƙi rufuwa sai murmushi yake, gaisuwa ya riƙa yi da 'yan uwa da kuma abokan arziki. Ana ta ɗaukan hotuna, abin da ya masha Allah. Can gida ma amarya Afra ta yi kyau sosai, duk wani makeup na face ɗinta amma ta yi kyau sosai. Haka friend ma da 'yan uwa da abokan arziki sun yi kyau, kowa cikin atamfa an kwashi. Su suna babu sauƙi, ta yi kyau sosai, ana ta pics, mommy, mami, inna, kowa ya yi kyau, masha Allah, masha Allah da su. Sun iso kowa ana ta ɗaukan hoto, ga mommy kamar mara lafiya, ita komai bai ya zo mata. Ga dai kwalliya ta sha amma babu walwala sam a fursata. Ita kaɗai ta san halin da take ciki. Abdulnasir ya riƙe Afra gam wajen hoto, babu ko ɗan kunya nan sai murmushi yake yi, da an ce Allah sanya alkhairi ya ce amin. Haka dai aka gama hotuna suka wuce a gida. Ango ma Umma Abdulnasir, Anti Mariya, Anti Rabila, Anti Baraka, Anti Shuwa, Anti Umma da sauran ƴan uwa da abokan arziki. Duk sun yi kyau abin sha'awa da burgewa. Su Humaira kam gidan su Afra suka wuce yinin nasu bikin. Mami da ƴan uwanta yinin biki mai kyau da tsari suka shirya, babu wani kiɗa da aka yi amma abin an ci abinci sosai. Mami ita mamakin ta inda su mami suka iya irin wannan abu take, abin da ta so a yi kenan a bikin Farci. Amma komai ya zo mata a karkarce. Haka aka yi cinikin yinin, aka yi ta yin yinin biki cikin kwanciyar hankali. An ci kuma an sha, alhamdulillah. Can na hango ƙawayen amarya cikin anko sun yi masifar kyau. Kowa ya zo har da wanda ba sa hawa online. Kowa ya ci gayu sun kuma sha, an kuma yi pics da Afra kamar me. Afifa ta zo ta rabawa mutane abubuwan da suka fara tafiya, yayin da wasu suka ce sai sun raka amarya gidanta. Ƙarfe 6 aka zo ɗaukar amarya wajen Daddy aka fara kai ta, nasiha sosai ya yi mata gami da sa mata albarka. Na aka yi wajen mami da ita, ita ma na nasiha mai ratsa jiki ta yi mata. Ita da ‘yan uwanta sosai Afra ke kuka. Daga nan aka yi wajen momi da ita, sun kai minti 3 amma momi babu abin da ta ce, sai wani cika da batsewa take yi.
Amma Hashim da Anti B ne suka ce, "Sallama fa ta zo yi miki, Anti Bilki." Momi da ta cika ta fam so take kawai ta amayar da wasu abubuwa a ranta kowa ta samu sauƙi cikin zuciyarta. Ta kuma cusa musu haushi kamar yadda take ji can ta ce, "Sai yanzu ne za a kawo min ita na yi mata nasiha saboda ku butulu ne? Na raini yarinya tun tana ƙarama, sannan ni ce za a kawo na yi mata nasiha a ƙarshe. To ba zan yi ba. Duk abin da ta ga dama ta yi, wannan matsalar ta ne." Tunda mami ke cika take batsewa, Anti Zulaiha ta je ta faɗa ma Inna. Su Momi na gama faɗan haka Inna ta shigo side ɗin. Ji kawai suka yi an ce, "In baki sa albarka ba sai mai ja'ira. Ƴarki ta cikin ki ma baki sa mata ba, bare kuma ta wasu. In kin san ba sunan ki Bilki ba, in baki sa ba sunan ki Bilki ba." Nan Inna ta shiga sauke kwandon masifa wanda Momi bata san ta iya ba. Nan aka yi ta ba Inna haƙuri, amma sai ƙara hawa take dan Inna ta yi haƙurin, sannan suka fita side ɗin. Momi jin zuciyarta yana tafasa a fili ta ce, "Insha Allah auren nan ba zai taɓa albarka ba. Sako ta za a yi, kuma wallahi ba za ta zauna min a gida ba." Sai haka dan ta ba su haushi kuma ta ɓata shirin su, sai gashi ita ce ma ranta ya ƙara ɓaci. Su Aziza ne suke zaune gefenta, Nana ta ce, "Sai da nace kar ki komai amma kika ƙi ji, gashi nan da girman ki an zage ki a gaban su." "Ba za ki gane ba Nana, haushi nake ji na ga abubuwa haka na faruwa da Afra, dan ban sa ta lissafin wanda za su ci gaba ba haka." Mus ta ja tsaki, "Ai ko dai ki yi abin da zaki, yarinya dai ta yi goshi, na lura komai ke kan yaranki kike so ya faru da su. Da ni na haifa Afra ma ashe haka zaki min." Aziza ta ce, "Ni kike magana haka Aziza don kin ganni cikin damuwa?" "A'a yaya, baki da wani damuwa fa. Je gidanki ke da yaranki. Mu ba mu ce muna da damuwa ba sai ke. Wannan dai sa ma kai ne." Nana ta ce, "Wa haka ma zaki ce ko? Me kuke nufi? Kawai ki bar ma Allah komai a hannunsa." "Ni zaki ce na bar ma Allah komai? Kin manta irin mugun halin da kuka yi? Wannan da ne, banda yanzu. Mun riga mun gane gaskiya, ke ma kuma ya kamata ki gane haka." Zagin su Momi ta shiga yadda har da yi musu gori iri-iri. "Ni dai mai ɗaukar gobe za mu bar miki gidanki, amma ki sani akwai ranar nadama." Barin falon suka yi, Momi ta raka su da harara. Su maman Hashim kuwa suna fita mota suka shiga da Afra gidanta, amarya da Inna. Maman Hashim mota ɗaya suka shiga, yayin da su Mom, Fauza, Anti Zulaiha da sauran 'yan kai amarya duk suka shiga mota. Friend ɗinta ma duk sun shiga mota wadda ke da samari kuwa su ne za su kai su. Sun isa gidan amarya lafiya da ke unguwar Rimi, Ja Abubakar Road. Gida ne magidanci mai kyau. Compound ɗin gidan za a yi fakin motoci huɗu. Duk aka shiga ciki. Four bedroom ne, sai side ɗin Abdulnasir falo ne da bedroom, sai toilet a ciki. Gidan Afra ya yi kyau sosai, kaya masu kyau aka yi mata. Bedroom ɗin duk an zuba gadaje biyu. Dadi yayi kamar yadda ya ma Fati, sauran biyun kuwa wannan duk aikin su Mami ne. Sun yi ƙoƙari matuƙa, sun kuma ba maƙiya mamaki. Farci gaba ɗaya ta rasa abin yi, mamaki wai take yi abin da ba ta taɓa zata ba. Haka mutane suka yi ta sanya albarka. Aka fara wucewa, mutane sun ɗan ragu, nan su Anti Shuwa da Anti Barka da mai make up suka zo, nan aka sa Afra ta shiga wanka, nan mai make up ta shiga yi mata kwalliya. Ta yi kyau sosai cikin material, cikin fitted gown, har ta gaji da kyau. Nan friend su ma suka ɗau nasu wankan. Duk da ba su san za a yi dinner ba, amma da kayan su in case, nan dai suka ɗau walwali. Kowa ya yi kyau, su maman Hashar da sauran ƙanne duk an yi kyau, nan Anti Barka ta aika mota aka ɗauko maman amarya da sauran jama'a. Nan motar da amarya ta zo da Anti Barka ta kwato ta har mota sannan ta rufe. Na shiga cikin motar, wani sanyi game da ƙamshi ya ratsa zuciya ta yi, sannan suka four eyes da angon nata ya yi kyau cikin shadda fara tas. Kai ba za ka iya bayani yadda suka yi kyau ba. A cikin silver sand mota ta yi parking da sauran motocin, nan amarya da ango suka fito hannunsu cikin na juna, nan fa photographers suka shiga kashe musu hotuna. Biki yayi biki, waje yayi waje, wannan event na manya ne cause friend ɗin Abba Abdulnasir ne suka haɗa dinner ne. Husna da sweetheart ɗinta sun yi kyau sosai, haka Zara da Muhammad ɗinta, Zainab da Muhammad ɗinta, Suleiman da Abdul ma sun sha kyau da gayu. Kowa ya yi kyau, family Abdulnasir kuwa gayunsu ya yi yawa, Anti Majid da Anti Aisha, Muhammad, Anti Barka da sauran antis na ango duk sun sha kyau har sun gaji. Abdulnasir ya yi rawa kamar babu gobe shi da amaryarsa, liƙi kuwa sun sha ta. Haka aka yi ta gudanar da dinner cikin farin ciki, an ci an sha har an ci an sha an ƙoshi. Farce kam zama ta yi a wurin kamar gunki. 12 aka tashi, kowa yana ta son albarka, Momi ko don baƙin ciki ƙin zuwa ta yi. Washe gari buɗan kai ranar duk aka zo ganin gidan amarya daga ɓangaren family da abokan arziki sosai, kowa ya ba da tsarin gidan da kuma irin kayan da aka yi mata. Wa'azi Malama Hassana ta yi mai ratsa jiki. Sai kusan magariba aka gama ƙarewa aka yi da addu'a.
Aka yi addu'ar kuma Allah ya ba su zaman lafiya. Hijabai aka raba wa mutane suka kama gabansu. Sai da aka ƙara gyara amarya gidanta sannan kowa ya wuce, ya rage daga Afra sai ƙawayenta. Duk abin da ya kamata a yi an yi, nan ƙawaye aka ba su abin da za a ba su. Kuɗi masu yawa suka samu, kana amarya da ango suka yi ta godiya. Haka duk suka tafi kowa na farin ciki. Washe gari duk 'yan biki suka yi ta shirin tafiya. Sistar na Momi kuwa tun ƙarfe 6:30 na safe suka bar gidan saboda ba ƙaramar rashin mutunci Momi ta yi musu ba, ita da Farti. Sa'an ta Aziza sun yi alƙawarin ba za ta ƙara ganin su ba a gidanta. Haka dai suka rabu a baram-baram. 'Yan Katsina ma duk sun wuce a haka, 'yan uwan Mami ma da mamin kanta, don babu abin da za ta tsaya yi kuma. Haka dai kowa ya tafi cikin farin ciki ga abin arziki. Gidan duk 'yan biki sun wuce, Inna da Anti Zaliha ne suka rage sai Farti, ita ma gobe za ta wuce. Sai Inna ko sai next week. Wunin wannan rana a bedroom Farti da Momi suka kulle suna maganganun su. Wai maganar me daɗin ku ke miki ɗazu? Momi tace tana kallon Farti. Wai bana shigowa gaida shi. Ta inda ya ɓullo kuma kenan, ni ma abin da nace kenan, kawai dai na ce yayi haƙuri. Ai ko ma me kika yi shine ya ja, wallahi kuwa. Haka suka yi ta hira Daddy suna kushe duk wani abu da yake yi, dan Momi ta riga ta cusa ma Farti wannan ɗabi'ar. Daga bisani kuma suka koma shirin bikin Afra suna tsine ma duk wanda ya yi rawar gani, abin da kuma kushe duk abin da aka yi. Ni wallahi Momi da ma a sake ta na ga ƙarshen rawar kai. Wallahi da an ga ruwan bala'i dan ba za ta ban zawarci a gida ba. Dariya Fati ta yi sosai kana ta ce, kai Momi wai zawarci. Eh mana, ha kawai. Ani lokacin zan ma inna rashin mutunci kamar yadda ta yi mini. Me ta miki Momi? Fati ta ce tana zaro ido. Na Momi ta zayyana mata komai, nan suka shiga zagin su gami da tsine musu. Haka dai suka yi ta hirarrakin su. Washe gari bayan sallar la'asar Musti ya zo ɗaukan Farti har wajen Inna ya je ya gaida ta, kana ya dawo falo ya zauna. Momi ta shiga falon cikin fara'a, gaishe ta yayi, Momi ta amsa cikin sakin fuska. Sannan ta ce, dama Mustapha akwai maganar da nake so mu yi da kai. Oke Momi, ina ji, Allah ya sa lafiya. A lafiya lau Momi ta yi magana tana murmushi. To ina jin ki Momi. Dama ina so in ji dalilin ka na hana Farti zuwa makaranta ne. Kallon Farti yayi da shigowanta kenan falon, gabanta ne ya faɗi, wani irin tsoron Momi ya shige ta. Babu ko Momi, kawai saboda wata ɗaya za mu yi ne a Turkey. In mun je sai can sai ta ci gaba. Washe baki Momi ta yi sosai cikin farin ciki ta ce, Farti da gajeren haƙuri shine duk kika bi kika damu kanki, ta magana tana kallon Farti. Murmushin da bai kai ciki ba Farti ta yi. To ku tashi ku wuce kar ku yi dare. Daddy baya nan ne ya ɗan fita. Oke, in ya dawo a gaida shi sosai. Sai mun zo muku sallama. To insha Allahu zai ji. Allah tsare hanya ya kai ku lafiya. Amin amin Momi. Har bakin mota ta rako su, ita dai Farti gaba ɗaya jikinta yayi sanyi, faɗuwar gabanta kawai yake yi. Haka dai suka wuce, Momi sai ɗaga musu hannu take yi har suka bar can cikin gidan. Kuma Momi ta koma ciki. A hanya kuwa tunda Musti ya kalli Farti bai kuma kallon ta ba, direban kawai yake gashi sai uban gudu yake shararawa. Farti duk ta tsorata, haka har suka iso Abuja. Yayi hon mai gadi ya wangale mai gate ya shiga inda aka tanada adana motoci, a nan yayi fakin ba tare da ya kalle ta ba ya fito ya bar ta cikin motar. Farti dai gabanta sai faɗuwa yake yi, haka ta fito daga cikin motar jikinta sanyi ƙalau. Sallah duk suka fara yi, kana Musti ya ce, yayi miki kyau, kin je kin kai ƙarana wajen Momi ko? Yayi miki kyau, school kuma wallahi in har kina gidana baki sake zuwa har abada wallahi. Kuma so nawa zaki je ki faɗa wa familin ki ki aikin banza dan babu abin da za su iya yi. Yana gama faɗan haka ya tashi ya wuce bedroom ɗin shi. Zubewa Fati ta yi wajen ta shiga rera kuka tana cewa, Momi me yasa zaki min haka, me yasa, me yasa haka? Ta yi ta kuka. Ki bar kukan nan ki je ki min girki. Nan Fati ta tashi ta yi kicin, ba wani abu mai wahala ce ba, amma sai bayan sallar magariba ta gama. Kaɗan masu ya ci sai da ya sallar isha sannan ya shiga wanka. Bayan ya fito shiryawa ya cikin gayu na masifa. Farti na ganin haka ta san yau kulab zai je kenan. Sai kusan 9 ya bar gidan bayan ya kulle Fati ta baya sannan ya amsa phone ɗinta. Ranar ta sha kuka. Haka dai Fati ta yi ta rayuwa. Ga dai kuɗi amma babu kwanciyar hankali. Ga Musti da saurin hannu, in abinci ya motsa gashi baya tsoron kowa a familin shi. Ta lura ma su suke lallaɓa shi suke yi. Bata zuwa ko ina sannan baya bari ta je ko ina. Sai in yana cikin jin mutuncin shi zai kai ta gidan Aunty Laila. Shi ma ba wani daɗewa take yi ba, gaba ɗaya bata jin daɗin zaman da Musti sam gashi da son girkin masifa. Sai aiki da sai son cin abinci.
Tom masu sauraro, bari mu kwana anan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.